Duk ma kamar yadda na ga an faɗaɗa sanarwa da gayyata cewa duk ma wanda ya taɓa zuwa wannan zawiya ko karatun littafi na ƙasa ko koyar da ƙur'ani na ƙasa ko tafsiri na ƙasa ko tafsiri na Ramadan ko karatun Attajul Jami lil Usuli fi Ahadisi Rasuli ko karatun Yaƙutatul Farida ko karatun Ruhul Adab ko ainihin karatun Nurul Yaqin ko littafin Tafsiratul Ana ko Umda ko Ahadari ko ma me, daga an gayyaci yan uwa a zo a yi musharaka, a taya juna murna. Allah ya raya mu, ya nuna mana wannan ƙarshen shekara, ma'ana mun yi Ramadana lafiya, domin arziki ne a raya kaɗin ma kuma a baka lafiya, wannan babban arziki ne. Kuma irin wannan gamayya ba wai iya ɗaliban makaranta ne suka assasa ta ba, dama haka take a addini. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana so ya ga muna haɗuwa, shi yasa aka fararanta mana sallah kuma aka sunnanta mana sallar jami'i, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa mai inganci, ya ce duk mutumin da ya sallah a cikin jama'a, to ladan sallarsa tana da daraja 25. A wata ruwaya, idan mutum ya yi sallar jami'i, sallarsa tana da daraja 27. Dukkansu lissafi ne kuma ba zai karye ba. Idan 25 ne, kamar yadda hadisin ya faɗa, da 25 darajatan, to za ta ba da lamba 7, gidan sirri ne wanda kowa ya sani. Shi Allah baya yin abu haka. Hadisi ne gashi ana ta karantawa, da 25 darajatan, da 25, kaga bakwai za ta koma, ko bi 27 darajatan, da daraja 27. Nan ma dai wani sirrin ne, Allah shi ke yaji al'amarinsa, komai na Allah tare yake. To wannan haɗuwa kenan. Idan ka yi sallah kai kaɗai, ko ka iya ka san farilla, sunna, mustahabi, makaruhatin salat, darajar sallah ka ɗaya. To idan kuma aka yi kwana 7 ana yin wannan sallah, sai Allah ya tattaro jama'a da rana a haɗa su sallar idi, sallar juma'a kenan. Nan kuma ranar falala ce a fadal juma'a, a ajiye mala'iku a ƙofar masallaci da jutar su, duk wanda ya zo suna jotin ɗin abin da ya zo a rubuta sunansa. Sannan an zo sallah ɗin a yi gafara, sannan akwai sa'a ta gafara kuma tsantsa a ranar juma'a. To wannan ranar idi, ranar idi na sati kenan. To idan aka yi sati 52, aka yi mako 52, to kuma sai a yi an yi azumin Ramadana, sai a haɗu a fili guda. Shi wannan sunansa filin idi. Wannan da maza da mata har tsofaffi har masu al'ada su fito a yi idi, amma su ba sallah za su yi ba, saboda daidai a nuna mana haɗin kai. Ga sallar jam'i, ga sallar juma'a, ga sallar idi. Nan kuma a haɗe shekara bayan shekara kenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambayi mala'iku ya ce, idan ɗan kwadago ya yi kwadago, menene hakkin a baiwa ɗan kwadago? Mala'iku su ce kafin gumansa ya bushe, kafin gumansa ya bushe za a ba shi haƙƙinsa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa mala'iku cewa ku shaida tun na gafarta muku, ma gafarta waɗannan bayan Allah waɗanda suka zo filin idi, ƙaramar sallah kenan, kamar wanda aka yi shekaran jiya. To duka hikima ce. To daga nan kuma saboda hankalinmu ya karkato, sai Allah ya ce to ba ma iyaka ku yi sallar jam'i ba a masallatai na a salawatul khams, ba ku yi sallar idi na ƙaramar sallah ba, a'a, yanzu ma ina gayyata duk wanda yake da kuɗi, wanda yake da dama, ku zo filin Arfa ku haɗu gaba ɗaya ma, baki da fari da ja da zabibu zabibi da waye duka.
A filin idi, walillahi ala nasi hijjul baiti man istaba ilayhi sabila. Duk wannan saboda a nuna mana haɗin kai a cikin addini aka yi wannan, saboda mu gane juna. To kuma ɗaya haɗo kuma ba wai ma maganar sallah ta jami'i ba a masallatai masu salloli guda biyar, ba maganar sallar ƙaramar sallah idi ake magana ba, ba maganar juma'a ba, ba maganar idi ba, ba maganar Arfa ba. Yau mai ƙumun nasu da rabbil alamin, ranar ƙarshe kenan, ranar final, ranar da Allah zai girmama manzon Allah. To irin wannan rana ana yi ne don mu san juna, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Duka wannan haɗuwa ce ta haɗin kai, kuma alhamdulillahi haka muke son mu ganku. An ce 'yan makaranta mazajensu da matayensu da wanda suka yi sun gama da wanda wani uzuri ya sa ko suka yi aure ko uzurin rayuwa, kai ko wani abu ne ya sa kai kana ganin laifi, kai malami ma laifi ko aminu ne ma laifi mai diwani, a'a, an yafe wa juna saboda dan gyara aka yi ma haka, ba wai dan kiyayya ba. Kuma ko shakka babu, a yanzu ni muradi na kullum ƙara cika yake yi, raina ƙara fari yake yi, saboda na gagga da yawa waɗanda na daɗe ban gansu ba. Wasu ma in ba a nan ɗin ba, ba zan iya gane su ba, sun zama magidanta. Ga mataye wanda aka buɗe wannan makaranta da su, wannan makaranta wato ta Sahibul Faida kenan. Amma akwai makaranta wadda tun a 1994 muka buɗe ta, Hidayatul Rahman. Su irin waɗannan yanzu wasu su duk kamar ma ka gansu wasu kamar sun tsufa, kamar ba ɗalibai na ba ne. Wasu wallahi ka gan za ga mata ne kamar sun tsufa, sun aure, sun yi 'ya'ya, sun yi jikoki, amma kamar ba ɗaliban makarantar nan ta wadda a buɗe ba. Saboda haka muna muku fatan alheri ƙwarai da gaske da wannan haɗin kai da ake da wannan sunna da aka kafa dukkanin ranar